To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Tirƙashi. Yanzu yanzu fa aka sake tona wani asiri a yanzu yanzu bisa yadda Shafa Wali take cewa da Hamisu Breaker ya yi amai ya lashe. Wai me yayi zafi? Bidiyon yake ta yawo a shafukan sada zumunta. Babbar magana. Dama ana irin wannan abubuwan a duniya. To masu sauraron mu, ku ƙara gyara zama tsaf domin ku ji abubuwan da wannan bidiyo ya ƙunsa. To masu saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, kada ku manta ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ce masoya. Babbar magana, bari ku ji batutuwan da ya fito daga bakin Shafa Wali bisa yadda take lashe takobi take cewa da Hamisu Breaker ko fa me za a yi, abin da ta bashi ya zama dole ya dawo da shi, da hajjin da aka ce za a biya masa shi ma ta janye, da dala 2,800 da ya samu a gurin bikin dalar shi ma fa ta janye, da jiwa da aka bashi ita ma za ta duk a tattaro sai an da mata da kayanta. Idan kuma bai da mata da kayanta ba, to fa komai na iya faruwa. Komai zai iya faruwa. Bari ku ji abubuwan da ya fito daga bakin shi ma Hamisu Breaker. Ka san Bahaushe ya ce doki mai baki kuma ya fi gudu. Shi ma ya zo da hujjarsa gamsasshiya kuma bayyananniya wadda ko mai iya ji zai iya riko da ita. Hakan ne ya saka Hamisu Breaker yake cewa ai abin da ya sa yi mata wannan abun ba komai bane ba ta masa wannan abun, saboda ya fuskanci akwai munafurci kuma akwai gulma a ciki. Kuma Hamisu Breaker ya ce shi fa ko fa me za a yi ba fa zai dawo da wannan kayan ba. Duk abin da zai faru sai dai ya faru. Ba dai tana ji da kuɗi ba ko kuma tana ji da manya, shi ma fa ba ƙyalle bane ba. Ma'ana shi ma fa ya ce mata ba kanwar lasa bane ba. Hakan ne ya saka jaruman 'yan TikTok, makallata TikTok wanda suke hawa TikTok, Instagram anytime a kowane lokaci suka ce dama sun san za a yi haka, saboda sun san su waye mawaƙa, sun san za su kai ta kuma su baro ta. Tirƙashi. Ashe abubuwan da Hamisu Breaker ya aikata dama ya haɗa ƙafa da bokan da ake ta maganganu, ya haɗa ƙafa da wani babban bokaye. Hakan ne ya tabbatar da Shafa Wali ta ce tabbas ta yadda kuma ta amince da abubuwan da aka faɗa mata. Da ba ta yadda ba, amma ta tabbatar kuma ta samu hujja da amsa bayyananniya. To masu saurare, abubuwan da yake ta faruwa kenan a yanzu, kuma a sake kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Ku ci gaba da jimurin jiran mu saboda mu ci gaba da ɗora muku bidiyoyi gamsassu da abubuwa ƙayatattu da kuma bayyanannu, saboda zai amfane ka kuma kai ma zai amfane ki, masu kallon mu da masu sauraron mu. Haƙiƙa Shafa Wali ita fa ta ce da Hamisu Breaker ko bacci yake ya farka, don wallahi sai ya kawo mata abubuwan da ta danƙara masa. Shi kuma Hamisu Breaker ya ce ai ba a kyauta a janye, kuma ba a ba su kaya a ce a dawo da su. Shi bai taɓa ji ba kuma bai taɓa gani ba, kuma ba fa zai fara akan Shafa Wali ɗin ba. Hakan ne ya saka makallata da masu saurare suke cewa gaskiya abin da Shafa Walin ta yi, ta yi abin da bai dace ba, kuma ta zubarwa kanta kima da mutunci a duniya a matsayinta na wanda ake mata ikirarin da ta fi ƙarfin abu, take cewa a dawo mata da kayan nata.